Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai wani abu kashi na 13. Inna ce ta ce, ai ko da muka same ta cikin ya riga da ya fita, shi yasa ma hawar jego sai da na yi mata. Kyafta ido mami ta ce, alhamdulillah, tabbas Fadila za ta iya zuwa da ciki dan Fadila ba ta ji, to amma waye uban dan? Mus'ab shine abin da Dini ya ce yana ɗaura hannunsa akan haɓansa. Tattara gida mami ta ce, kake gani? Gyaɗa kai ya ce, banda tabbaci, amma yana da ƙwarin hujjoji da yasa na ce haka. Na kama su in different occasions su biyun. Salati babba yasa ya ce, me yasa suke rayuwa kamar dabbobi? Wannan ai rayuwar dabbobi ce. Allah Ubangiji ya shirya mana zuri'a, amin. Cikin kuka mami ta ce, me yasa Muhsin zai haɗa kai da Fadila su cutar da mu? Na san zai neme ta saboda mugun son matansa. Asali ma abin da ya haɗa ni da shi kenan. Umma labai sun tsanar da ya min kenan. Sai aka ci sa'a kuma Fadila babu kamun kai ga kuma kwaɗayi. Kuka ta ci gaba da rera suna bata baki. Nana da Ruqayya sun sa ta a tsakiya suna lallashin ta. Sai da ta ɗan nutsu da kukan Sharafuddin ya ce, yanzu babu abin da za su yi har sai Alhaji ya dawo a san abin yi. Da wannan ya musu sallama ya kama hanyar wajen aiki. Zo take a gefen pool ɗin hotel ɗin da suka kama. Wata Arabian gown ce a jikinta, sai baƙin glass da ta saka ta kare fuskarta. Gefe ɗaya kwalbar wine ne da cup a hannunta tana sipping. Wani tsohon Balarabe ne a opposite ɗinta, daga shi sai gajeren wando. Jarida ce a hannunsa, zagaye da shi kuma bodyguard ɗinsa ne kusan biyar. Tana lura da yadda lokaci-lokaci ke sata kallonta. Ta daɗe tana jin labarin yadda Larabawa ke son mu'amala da baƙaƙen fata. Amma Allah bai taɓa bata ikon cin karo da mayan matan ba sai yau. Ita banda ta samu position ɗin Farida, ai da tuni bata tsufa a ƙasar Larabawa ba. Ita ta gaji da wannan rayuwar takurar mu. Allah Allah take sa aiwatar da mai gabaki ɗaya kan Abdullahi da ɗiyar Farida ɗin. Ta kama gabanta, har yanzu ta rasa ya za ta yi da Mus'ab. Dan ta san tabbas nan gaba zai kama ta cikas yadda yake nukarta kamar tsohon maye. Tsaki ta ja banda tana gyara jikinta looking 35 at the age of 45 da har zai yi sha'awar ta nema, dan ma dai Allah ya musu jiki irin na mamansu. Tsaki ta ja tuno mamansu, tana ma so ta je ta bata ko da 20,000 ne, amma ta kasa samun time. Tunaninta ne ya katse lokaci da ɗaya daga cikin bodyguard ɗin ya iso gare ta tare da miƙa mata wani card. Complimentary card ne. Zaro ido ta tare ƙara ɗaga kanta ta kalli mutumin. Ta tabbatar shine mutumin da ke jikin take jin labarinsa a ƙasar Dubai. Murmushi ya mata tare da mata alamun ta juya card ɗin. Ko da ta juya, room number ɗinsa ta gani a rubuce ɓaro-ɓaro. Murmushin gefen baki ta saki tare da tucking card ɗin cikin bra ɗinta. Miƙewa tsaye tsaye ta tana wani dudduba jikinta kamar wata budurwa. Exit ta nufa tana karkaɗa mishi jiki. Ko da ta koma hotel room ɗin bata samu Mus'ab ba, da alama shi ma ya shiga gari kenan. Bathroom ta faɗa ta sakarwa kanta ruwa. Ta kai awa tana kalkale jikinta da turarukan wanka masu ƙamshi. Tana buɗe ƙofar bathroom ɗin ta hango Mus'ab kwance kan gado ya lamshe idanu. Don jin daɗin ƙamshin da ta fito da shi. Taɓe baki ta ƙarasa gaban mirror ta fara shafe jikinta da mai. Ta kwashi lokaci sai da ta gama tsaf ta ɗauko lingeries ta saka, sannan ta ɗauko wani Arabian gown ɗin ta saka. Mus'ab da ke kwance akan gado yana kallon ta ta ƙasan idanu yana murmushi. Ganin ta ɗauko gown take tana ƙoƙarin sanyawa, take annurin fuskarsa ta ɗauke dan ya san fita za ta yi kenan. Ya miƙe ya ce, ina kike shirin fita haka? Kallon tara saura uku ta yi mishi tana kama gashin kanta ta ce, wai zaman ka nake ne da zaka min irin wannan tambaya haka da girma na? Ban san irin wannan shishigin Mus'ab, ka kiyaye ni, ba zaman ka nake ba, kar kai tsammanin zaka juya ni. Buɗe baki sai kuma ya rufe dan ya san Fadila kam yunwa, ya san Fadila kamar yunwa cikinsa. Ba ta da mutunci. Karasa shirin ta ta fice tana tunani da wuri za ta san yadda za ta da shi Mus'ab din. Elevator ta shiga don ya sada ta da building ɗin da bakin Balaraban yake, da ɗakin Balaraban yake. Tana zuwa dai daidai suite ɗin ta ga masu tsaron sa bakin ƙofar. Gyaɗa mata kai suka yi suka buɗe mata ƙofar. Falon babu kowa sai kayan ciye da aka ajiye. Gyaɗa kai ta don ganin tsaruwar wajen kamar ba a hotel ba. Wato gaba da gaban ta kenan. Kutsa kai ta zuwa bedroom ɗin inda nan ma babu kowa sai alamun ruwa da ta ji a banɗaki. Cire gyalen kanta ta ninke, sannan ta cire gown ɗin jikinta, daga ita sai lingeries ɗin da ke jikinta. To nan dai suka gama gabatar da masha'a su. Da ƙyar ta miƙe ta zauna tana kallon sa, murmushi ya mata. A karon farko ta ji muryarsa ya ce, "Nice, very nice." Gyaɗa mishi kai ta tare da murmushin yaƙi don azaba take ji a jikinta. Ya miƙe ya je buɗe drawer ya fito da briefcase ya tura mata gabanta. Buɗewa ta yi take da jin duk wani zafi da take ji lokacin da ta yi arba da American dollars bunch 10 a cikin briefcase ɗin. Dariya ya kece da shi na nuna mata alamar jinjina. Tashi ta tana dariya tana rufe bakinta, a zuciyarta tana faɗin, dole riƙe mutumin nan idan na bar Abdullahi. Misalin ƙarfe 4 yamma Sharafuddin ya gama aikinsa na rana, yana shirin barin airport ɗin text ɗin Alhaji ya shigo wayarsa kan nan da 20 minutes jirginsa daga Abuja zai sauka a nan Kaduna. Komawa ya dan ya jira sa.
Tun daga reception ya ce mishi, "Ya jikin baby?" Sosa kai Dini ya ce, "Alhamdulillah, ta ji sauƙi." "To yi maza ka kai ni in je in ga ɗiyata. Mahaifiyarta ta dawo kuwa?" Ɗan jim Dini dan bai shiga cikin gidan ba, amma ya san da ta dawo da ya ga alama. Kafin ya bashi ansa, Alhaji ya ce, "Ko da yake wannan sakaryar da ba ta ɗaukan komai da muhimmanci, ina mata uzuri saboda da ba haka take ba, kuma a yanzu tana iyakacin ƙoƙarinta ta ga ta dawo da halayyarta na baya." Shi ne abin da kawai Dini ya ce. Ganin sun ɗauki wani hanya ya sa Alhaji cewa, "Ah, ɗan baiwa, ina muka nufa kuma?" Dama Alhaji, akwai abin da nake son nuna maka ne kafin mu wuce. Gyaɗa kai Alhaji. Mamaki ne kama shi ganin ɗan baiwa na hon gaban wani ɗan ƙaramin gida. Mamakin sa bai ƙaru ba sai da ya ga Rukayya ta fito ta buɗe gate ɗin gidan. Sun shiga, haka kawai ya ji gabansa na faɗuwa. Haka kawai ko ya tsinci bakinsa ya kama addu'a. Tambayoyi ne fal a bakinsa, amma ya damƙe bakinsa sanin da ya ko menene zai ji shi a bakin Dini ɗin. Da gudu Rukayya ta matso kusa da motar Dini. Yana gama fakin ta yi murmushin ganin dadinta, ba ta yi tsammanin ganin sa yanzu ba. Buɗe mishi ƙofa ta yi, fito, yana fitowa ta rungume shi tana murnar ganin sa. Shi ma rungume ta tare da jan kumatunta ya ce, "Baby, har an ji sauƙi kenan. Duk na ɗaga hankali na na baro abin da nake na dawo." Dariya ta tare da ɓoye fuskanta a jikin shi. Murmushi Dini da ke tsaye a bayan sa tare da cusa hannunsa a aljihun wandonsa. Jan hannun shi ta ce, "Daddy, zo ka gani." Suka nufi entrance ɗin gidan. Hajiya Farida da tun fitar Rukayya dan ta buɗe wa Dini gate gaban ta ke faɗuwa, ta rasa meye dalili. Tashin muryoyi da ta ji yana doso ƙofar shi ya ƙara tsinkar mata da gaba. Ba ta tsinta komai game da surutun nan da na nake mata, hankalinta da tunaninta duka suna waje. Duk su ukun bakin su ɗauke da sallama suka shigo. Tiris Alhaji ya gaban sai mugun faɗuwa fiye da baya, haka ita ma ɗin, musamman kasancewa ba ta tsammanin ganin shi a yau ɗin ba. Rintsa idanuwan sai ya buɗe ƙara zuba su a kanta. It has been quite long da ya ji wannan yanayin a kanta. Me ma yake damunta ne wai? Is she looking faded? And why is she bothered? Da ƙyar ya ɗaga kafaɗarsa ya ƙara shiga cikin falon, har lokacin kuma idanunsa na kan fuskar. Idanu cike da ƙwalla, haka kuma duk illahirin jikinta rawa yake. A hankali cikin rawar murya ta furta, "Abdul." Ka tsaya tare da zuba mata idanu cike da dauriya, shi ma ya kira pet name ɗinta. Dida bai shiru bai ci gaba da magana. "Wai me ke faruwa ne? Why are you all here and me? A me yasa me kika koma haka? Kin yi hatsari ne? Dini, kai ne namiji, faɗa min me yake faruwa." Ya juyo da dubansa kan Dini, ya duƙa da kansa a gefensa. Rukayya ce ke hawayen tausayin iyayen nata. Haɗiye miyau Dini ya tare da gyaran murya ce, "Alhaji, ka zauna tukunna. Ke shiga ciki kira su inna." Ya yi directing maganarsa ga Nana da ke wulga ido, daga nan kuma take wulga ido daga kan wannan zuwa wancan. Ko ba a faɗa ba ta san wannan shine mijin ummanta. "Ga mu na ma ai fitowa, ko da jin muryoyi na san akwai wani abu." Inna ta faɗa suna fitowa da ita da Baffa ɗin. Har lokacin Hajiya Farida bata ce komai ba sai hawaye da ke sintiri a fuskarta. Zama kowa ya yi, sannan Baffa ya fara yi wa Alhaji nasiha kafin ya ɗora da bashi labarin abin da ya faru. Babu abin da Alhaji Abdullahi ke sai zufa. He can't believe. Ga gaskiya a idanunsa, and yet ya kasa tantance. He could not break himself. Ya kalli fuskar Faridan tasa ta gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zato ba tsammani suka ji Alhaji ya fashi da kuka tare da tallabe fuskarsa da hannunsa duka biyu. Kai tona, kai tona, a ce ni Abdullahi na zauna da Farida na tsawon shekaru 10 amma ba zan iya tantance matar da take tawa da wadda ba tawa ba. Inna lillahi, wannan lalacewa da me ya kama? And of all people, ƙanina da muke ciki ɗaya ya so ganin bayana, ni ko me na yi wa Allah ne? Kul asha asha. Babba saurin katse shi. "Haba Alhaji, da girman ka da shekarun ka zauna kana sake sakin zantuka kamar wani ƙaramin yaro mara ilimi. Ko wani bawa fa da irin kaddararsa, haka nan kowane al'amari rubutacce ne, saboda haka yi haƙuri ka rungumi kaddararka. Kama gode ma Allah da aka farga da wuri ba su aiwatar da mugun abu akan ka ba. Allah bai ba su wannan dama ba." Har lokacin nan Alhaji bai kuma cewa komai ba, kansa na ƙasa yana shekar kuka, shi kaɗai san me yake ji. Da ƙyar lallashi kansa ya ɗago ya ce, "To yanzu zaman me kuke yi a gidan nan?" Gyaran murya Dini ya ce, "Dama muna jira ka dawo ne." Gyaɗa kai ya ce, "To ku tashi ku kimtsa mu koma can gidan. Baba, mama, na gode muku ƙwarai, ba da abin da zan iya saka muku da shi sai addu'a." Ya juya ga inna da Baffa. Dini na shirin yin magana, Hajiya Farida da har lokacin hawayenta bai tsaya ba ta girgiza mishi kai. Dan ta san expression ɗin nan nashi after all those years bai canza ba, yana fushi ne da ita, shi yasa ya ko kallon ta bai yi ba. Yanzu cikin fargaba ta ce. Cikin ƙanƙanin lokaci suka tattara kayan suka nufi can gidan. Ɗakin sai ya sa Rukayya ta kai mominta, har lokacin dai bai ce mata komai ba. Nana kam kallo ya koma sama, ba taɓa zaton arzikin mijin ummanta ya kai haka ba. She just can't believe ita ce a haka. Inna da Papa ba san matar mai kuɗi ba ce haka ba. Ɗaki na alfarma aka ba su, Rukayya kuma ta ja Nana zuwa ɗakin ta.
Duk da akwai ɗaki da za ta iya amfani da shi, amma ba ta so ta zauna ita kaɗai. Baki buɗe na tana kallon daula a ɗakin Rukayya, an zuba arziki kamar ɗakin wata hamshakiyar amarya. Sakin baki tana kallon kayan alatun Rukayya. Ita kan Rukayya kau bata ma lura da ita ba, ta kutsa cikin walk in drawer ɗinta tana nema musu kayan da za su canja a jikinsu. Wasu dogaye riguna ta fito da su guda biyu, sai wanda sabi wanda Nana za ta yi amfani da su. Ta ce, "Nana, ki shiga ki fara watsa ruwa kafin mu sauka ƙasa." Kin yi ina? Nana ta ce, "To." Rukayya ci gaba ta da binciken ta. Bayan minti 3 ta shiga da shigan Nana ta fito tana sosa wuya ta ce, "Ta ya zan kunna ruwan zafin?" Dafe kanta Rukayya ta ce, "Oh sorry, mu je in gwada miki." Wanda suka shiga ɗakin na Alhaji, Hajiya Farida ta kasa sakewa, shi ma ko kallon inda take bai yi ba. Cikin ɗarɗar ta ƙarasa inda yake, ta durƙusa cikin rawar murya ta ce, "Alhaji, menene laifina kake fushi da ni? Duk tsawon wannan lokacin bana cikin hayyacina, balle ka ce ban dawo maka ba ne ba." Juyewa gare ta ce, "Farida, baki san laifinki ba. Farida, tsawon shekarunmu da ke, I have waited so long in ji past ɗinki. Kullum you were not ready. Now look at where you silent and silent land us. Yau da na san kina da twin irin Fadila, dole tunanina zai bani wani abu, but because ban san komai akan ki ba, ko jikina ya bani abu sai dai in share kawai in ce Farida ta canza. A dalilin shirinki na yi mu'amala ta aure da sister ɗinki har da yara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ƙarshe magana cikin kuka, duk damuwarsa bata wuce mu'amalarsa da Fadila ba. Wallahi dauriya kawai yake na ɗora laifin kan Farida, amma zuciyarsa cike yake da kunyanta. Sun koyar da kai Hajiya Farida ta tana shekar kuka. Cikin kuka ta ce, "Ko second son ɗin ya zama naka? I don't think first son ɗin naka ne, cause ni na tafi da cikin da ya zube, while Fadila ta shigo da wani cikin, who knows na waye." Take shi ma kwakwalwarsa ta grabbing, ajiyar zuciya ya sauke yana mai gode wa Allah. Ba shi da shegu har biyu, bai san lokacin da ya ja ta a jikinsa bai rungume ba. Wannan kenan. To a ɓangaren Fadila kan, a yadda take ganin kamar ta samu duniya a wannan lokacin, ba tare da sanin cewa duniya tana gab da juya mata baya ba. Ta nufo Najeriya cike da takama da kasaita, ana gobe za ta dawo. Ta kira Iya don a gyara mata gida kuma a yi mata girke-girke. Iya bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta je ta samu Hajiya Farida ta gaya mata. Kasancewa Hajiya Farida ta gaya mata abin da ke faruwa, amma duk gidan Iya ce kawai ta san Hajiya Farida ta dawo. Sauran ma'aikatan sai dai kawai sun ga Hajiya ta canza ta koma mai kirki. Cikin sati 2 da dawowa Hajiya Farida gidan, aurenta ta goge, ta yi kyawu mai gyara, takanas ta ɗauko ta gyara jikinta. So Hajiya Farida ta dawo Faridanta ta da. Lokacin da Iya ta zo mata da batun dawowar Fadila, tana zaune da su Inna ne suna maganar gyaran gidansu na ƙauye da ake. Tunda sun ce ba za su zauna a nan ba. Murmushi ta bayan Iya ta gaya mata, ta ce, "Babu damuwa Iya, yadda ta ce ɗin kawai." Girke-girke aka yi na alfarma, aka ƙara kimtsa gidan. Direba aka tura ya je ɗauko ta tare da ja mishi kunne akan duk abin da ya gani ya yi shiru da bakinsa. Ita kaɗai ta da, kasancewar Mus'ab ya wuce Benin Republic kamar yadda ya faɗa iyalin shi. Direba kan kusan sumewa ya tsaye ganin ya baro Hajiya a gida, nan kuma ga photocopy ɗinta. Kasancewar jikinsu irin jikin nan ne da ko raƙuma ko raƙumi za a ba su ba za su yi ƙiba ba. Da ƙyar iya kame bakinsa kamar yadda aka buƙata, amma kam lalle da ya tanka. Zuciya ta fal da murna, tana burin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ta aiwatar da ƙudurinta kan wannan family, ta kama gabanta zuwa Dubai. Tun daga compound ta fara yi wa ma'aikata jaraba, su dai suna shiru ba su ce da ita komai ba, amma mamaki ya kashe su. Dini na tsaye daga can side ɗin, hannunsa sanye cikin aljihu, na kallon ta, fuskarsa ɗauke da murmushi. Afijaran ta shiga gidan, shakar da daɗin ƙamshin da falon ke fitarwa ta yi tare da lumshe idanunta. Murmushi ta yi bayan ta buɗe idanunta ganin gidan fiye da yadda take son shi, wato tsaf da shi. Kallon dining side ta yi, ta ga an ƙawata shi fiye da yadda aka saba yi mata. Tana shirin nufa ta ji steps ana saukowa. Idanunta ta ware ganin abin da take gani. Jakarta ta wulata da mutsaka ido, Alhaji ne ke gangarowa hannunsa riƙe da na wata kamar Farida. Ko ta ce mai kama da ita, don ta fi kowa sanin Farida ta mutu. Sai da suka taka last step sannan suka ankare da ita. Da sauri Hajiya Farida ta fuske hannunta ta ƙarasa ga Fadila tare da rungume ta tana ƙyalƙyala dariya. "Sis Fadila, ya kai kika san gidana? Wow, lalle Alhaji. Kaga twin sister ɗina da nake baka labari. Kaga tsananin kamar mu, zaka iya bambanta mu?" Murmushi Alhaji ya tare da ƙara janyo ta gefen sai ce, "Ko ban iya bambanta ku ba ta komai ba, dole in bambanta ku ta wajen hali. To amma ya mutum zai da ƙaddararsa?" Gyaɗa kai tana murmushi, ta ƙara mai da dubanta ga Fadila ta ce, "So my dear sister, ya aka kika gano gidana? Ya umman mu? Hope kina lura da ita kamar yadda ni na kasa." Dariya Fadila take ce da shi duk da irin yadda gaban ta ke faɗuwa. Ta hannu ta fara tana dariya ta ce, "Drama queens, me yasa ba za ku fito fili kice Fadila yau asirin ki ya tonu ba? Za ku zauna kuna min wasan kwaikwayo. What took you so long baki da kin ceci zuri'arki ba? You almost came back late."
Da sai ki zo ki tarar uba da ɗiyarsa sun mutu a hatsarin mota kamar yadda na so ki mutu a haka. Zare da Hajiya Farida ta yunkura za ta kai mata duka, Alhaji ya riƙe ta da girgiza mata kai. Dariya ta kece da shi ta ce, da ka barta, babu abin da Farida za ta iya yi. Lusar namiji wanda bai iya tantance matarsa ta gaskiya da ta boge ba. Na san kun ne, da fatan kana samun gamsuwa da ita kamar yadda kake samu da ni. Tana iya sarrafa kamar yadda nake iya sarrafa ka. Tana iya mantar da kai ka tsufa, tana iya gamsar da kai ka manta kana da ɗiya budurwa ka saki ihu. Rintsa idanun Alhaji da Farida suka yi a tare suna jin maganar ta kamar an zuba musu garwashi. To nan za mu tsaya, sai ku bi mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.